To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da zababben ciyaman na karamar hukumar Jos ta Arewa, jihar Filato kuma Najeriya. Kamar yadda kuka sani, abubuwa sun faru bayan rantsar da gwamnoni, musamman a nan jihar Filato, wanda abin da ya faru mutane sun daga hankali, musamman masoyan shi honorable suna ta tambaya ya ake ciki, me yake faruwa. Wannan dalili ya sa muka ga ya dace mai tattaki zuwa ga shi gidan honorable domin honorable ya bamu update, wato bayani akan abin da yake faruwa. Masoya in suka ji, na san Allah da hankalinsu zai kwanta. Honorable, muna maka barka da sallah.
Assalamu alaikum, barka.
Masoya sun damu, suna ta bugo waya, ana ta tambayoyi cewa ga abubuwan da aka ji ya faru, kuma har ga Allah jama'a hantarsu ta kaɗu. To shine suke so su ji ƙarin bayani, update, me ake ciki a wannan lamari.
To alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sallah gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Lokacin musulman duniya gabaki ɗaya, da fatan mun yi sallah lafiya. Allah ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya sa mana a mizani.
Amin.
Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne. Yau kimanin sati 4 kenan ana wannan cece kuce da mu da shi gwamnanmu, zababben gwamnanmu wanda aka rantsar. Gaskiya ne, lokacin da aka rantsar da shi, kamar misalin awa 48 kenan, wato kwana 2 kenan da aka rantsar da shi, aka fara wannan al'amura. Kafin nan mun samu wato wasiƙa daga House of Assembly, wato wancan House of Assembly ta tafi, cewa mu tattara bayanai na kudade da na wanda suka shigo da kuma yadda muka kashe su. Sun suka ce mu kawo wannan bayanai, suka ba mu takarda ranar Juma'a. Ranar Juma'a nan mun samu takardar nan misalin ƙarfe 3 bayan an gama aiki kenan. Ranar Asabar babu aiki, ranar Lahadi babu aiki, ranar Monday shine za a yi rantsuwar wannan gwamnan da aka rantsar. Sai suka ce suna buƙata ranar Talata ƙarfe 3 a tattara wannan bayanai. Wannan bayanai ba ƙaramin bayanai ba ne, domin an ce income and expenditure. So yana bukatan a tattaro bayanai, a je banki, a yi kaza. Sai muka rubuta takarda washe gari cewa su dan kara mana lokaci kaɗan. Suka ɗana ƙara mana lokaci kaɗan, ko da a ce kwana 1 ko 2, domin ana ma yajin aiki, saboda haka zai zama da wahala. Tunaninmu shine babu wani gilli a cikin wannan al'amari, abu ne wanda aka saba. Mukan karɓi wannan takardun time to time. House of Assembly sukan ce a kawo abin da aka samu da kuma yadda aka kashe su, amma mostly sukan gaya mana cewa sukan ba mu a rubuce wani lokaci sati 2, wani lokaci sati 2 ma baka iya gamawa, sai su kara maka sati 1. Duka yana ɗaya daga cikin al'amuran da suke duddubawa su tabbatar da cewa kuɗaɗen da ya shiga an yi aiki da su yadda ya dace. To bayan mun ba da wannan takarda, muka ce wannan kwana 1 ba zai kai ba, a dan yi haƙuri, abin nan a duba a gani. Shi chairman na Local Government Chieftaincy Affairs sai ya granting cewa eh lallai ba damuwa, dan ba da lokaci. A wannan ranar Talata sai muka ji sanarwa cewa an dakatar da mu. Amma da shike mun san cewa yadda al'amuran suke, don mu ma muna da kunnuwa, kafin lokacin mun riga mun garzaya kotu. Sai muka je muka samu abin da ake kira, muka shigar da ƙara cewa tenure mu bai ba, don an zaɓe mu shekara 3 ne, kuma yanzu saura watan mu 17.
Fiye da shekara
Fiye da shekara ɗaya. To ka gani, ba kwana 17 ba. Saboda haka sai muka je muka shigar da ƙara. Da muka shigar da ƙara, kafin lokacin sai aka ba mu order, aka ce mu sa a serving ma gwamna. Aka yi serving din shi order din kafin yayi wannan abin nan suspension din. Aka yi serving din shi order akan ba shi da hurumi ya yi suspending din mu, lura da tsarin kundin mulkin Najeriya gabaki ɗaya. Ko da a ce act na local government law ya ba shi dama, yana da wani abun nan, to akwai tsarin kundin mulkin Najeriya gabaki ɗaya wanda bai ba da wannan daman ba. To saboda haka sai aka ba shi wannan order din, amma sai taka wannan order ya je ya yi wannan suspension din. Bayan ya yi suspension din kuma, aka zo ana maganganu, muka je muka sake koma kotu, muka ce to mutumin nan fa bai Bai bi umarnin kotu ba. Kuma muna jin kishin kishin cewa yana so ma ya soke mu gabaki ɗaya ne. Kotu ta sake ba da order, wannan kuma ya fi wancan ƙarfi, ta ce ba shi da hurumin ya soke mu ko ya soke kansulolinmu ko ya kore mu gabaki ɗaya. Muka zo muka sake bashi, ya karɓi wannan order ƙarfe 12:56 a kai Government House. Ya je dissolution, ya rantsar da wanda ya rantsar misalin ƙarfe 11 na dare. To fa shine fa aka abin nan. Amma duk da haka mun ci gaba da zuwa kotu domin doka mu ta sani, zababbun shugabanni. Kuma wannan ya sa muka shiga ofisoshin, muka ci gaba da gudanar da ayyukanmu, wanda wancan yan fashin da ya rantsar suka zo suna neman su shiga waɗansu shiga sakatariya kamar a Jos South, Shandam, Bokkos da waɗansu local government da misali local government guda shida. Sun je sun samu chairman din a cikin ofis ɗinsa, suka yi ƙoƙari suka shiga da ƙarfi, waɗansu ma da ƙyar suka tsira rayuwarsu. To saboda haka shi kwamishinan 'yan sanda da ya ba da rahoton ma Inspector General a lokacin, shi Inspector General ya ba da odan cewa a yi seal din duka local government secretariat, wanda inda ba don wannan abun ba da abun ya lalace ƙwarai da gaske. To saboda haka muka ci gaba da zuwa kotu. Ko da a ce wancan ranar Juma'a mun je kotu, kuma kotu ta tabbatar da cewa oda yana nan kuma za a ci gaba da jin kara. Oda yana nan cewa mu ne zababbu, mu ci gaba da ayyukanmu. A wannan lokaci ma da yake al'amuran sun ɗan yi ƙarfi sosai, kuma watakila lauyan gwamnatin ya ga cewa ba zai sha ba, da sun saka wani takarda na wato challenging odan da aka bayar, nan da nan ya janye takardan. Kaga oda tana nan kenan. To a yanzu halin da muke ciki kenan. Muna fatan cewa shi wannan gwamna wanda zabensa aka yi, wanda mu ma zaɓen mu aka yi, ba shi da hurumi a tsarin kundin mulkin Najeriya, wato Constitution of the Federal Republic of Nigeria kenan as amended 1999. In ka duba, babu wani gwamna in ana so a cire, in ana zargin chairman da wani almundahana na kudade, da akwai process, akwai yadda ake yi. Yana farawa da kansiloli har a cire. Ai akwai chairman da yawa da aka cire su inda aka same su, amma bai yiwuwa kawai saboda ka zargi mutum kuma baka yi proving din wannan abun ba ka ce wai ka cire shi, domin wannan zargi ne kawai. Za ka iya kawo zargi ko da sun cika peji, ko da sun cika peji 40, babu damuwa. Wannan zargi ne, kai da ake zargi kai kuma ya rage kai kuma ka zo ka kare kanka. To dole ne a kirawo ka a baka fair hearing, ka karɓi kuɗi kaza, mai kai da su, sai ka yi bayani, kayi kaza, kayi kaza. Amma bai yiwuwa kawai saboda ana so akwai wani gilli, akwai wani abu a cikin zuciyar mutum, kawai saboda wai shi ma an masa, wai shi ma sai yayi. Ai jiya da yau ba ɗaya ba ne. Kuma lokacin da
Kaman wato yawanci ma'aikatu za ga ai akwai wanda ake cewa auditor, mai binciken kuɗi, shige da fice da sauransu. Shin ba ku da irin wannan ne a local government da kuma jiha da har za a turo wata takarda daga majalisa? Ba auditor ne?
Duk muna da wannan. Duk muna da wannan, amma yana ɗaya daga cikin oversight na House of Assembly a turo takarda din.
Suna da wannan.
Eh, suna da wannan hurumi, amma kuma yana da ka'ida. Ba kamar yadda aka yi wannan ba. Yana da ka'ida. Wato suna nema ne su cire mu. Idan ciyaman ana zargin sa, ina mataimakin ciyaman, ina kansiloli, duk gaba ɗaya an ce an cire su gabaki ɗaya. Kuma gabaki ɗaya mu 17 a lokaci ɗaya muka yi laifi iri ɗaya, kuma aka cire mu iri ɗaya. Babu wani doka a Najeriya da ta ce in ana zargin mutum. To ashe kenan yanzu shugaban ƙasa kawai zai zauna ya ce saboda ana zargin sa shi da wani laifi ya cire shi? Ka gani, ba shi da wannan hurumi. To saboda haka wannan abu da ya bai dace ba. Kuma za ka ji lauyoyi masu shari'a manya-manya, akwai masu mai shari'a, wato Attorney General na Federation ma wanda ya sauka, ya yi magana, ya ce ya yi mamaki da wannan, wai shi lauya ne ko bai karanta lauyan ba ne wanda har ya zo yi wannan al'amari. To kaga wannan abu ne ba abu ne mai daɗi ba. Kuma muna nan muna biye-biye, amma muna tabbatar da jama'a cewa mutanen da suka zaɓe mu mandate, kamar ni a Jos mutane 163,000 ne suka zaɓe ni. Kaga wannan mutane 163,000 ya fi gaban, ya fi ƙarfin wani kawai zo zauna a falansa kawai ce wai ya kore ni. Wallahi bai isa ba, bai kai wannan matsayin ba. Komai sai an bi shi bisa ka'ida. Kamar inda aka zaɓe shi haka mu ma aka zaɓe mu, kamar inda aka ba shi ƙuri'a aka je aka yi layi, haka mu ma aka ba mu ƙuri'a aka je aka yi layi. Wataƙila ni ƙuri'ar da na samu a Jos ta Arewa shi bai samu ma a cikin a local government ɗinsa ba ma. Ƙuri'a 163,000 na samu a Jos ta Arewa, shi bai samu irin wannan ƙuri'ar ba. To saboda haka mandate na mutane ba a wasa da shi.
Ina tabbatar da mutane cewa mandate ɗinsu da suka yi zaɓe, sun yi zaɓe clean, zaɓe wanda an zo an bayar, ina da certificate, ina da komai, za mu zama, zai zama protected. Za mu je daga nan ko ina sai na tabbatar da cewa wannan mandate ɗin an yi securing ɗin shi. Kuma ina ba mutane haƙuri, a ci gaba da haƙuri, sa'annan a ci gaba da addu'o'i. Mutane ne sun zo da gilli, mutane ne sun zo da wani irin wani abu a cikin zuciyarsu, amma in ba haka ba ina kai? Ai yanzu in ka duba abin da gwamna na Kano ya yi, in ka duba ai in dai akwai wata gaba dai da za a yi magana ta a Najeriya, babu dai kamar ta Kwankwaso da wannan Ganduje, ko ba haka ba? Ko ba gaskiya ba ne? Amma da mutumin nan ya shigo, ai jam'iyyar ba ɗaya ba ne, kuma ya samu shugaban ƙananan hukumomi guda 44, sai ya kira su ya ce, kun gani, ku zaɓaɓɓu ne, ni ma zaɓaɓɓe ne, inda aka zaɓe ku ni ma ka zaɓe, zan bar ku ku ci gaba da aikin da kuke, amma ku gane cewa in kuka tashi daga gida za ku zo ofis, to ku ajiye jam'iyyar ku, mu zo mu yi ma Kano aiki. In kuka koma gida sai ku je ku ɗauki jam'iyyar ku, amma in kuka zo ofis to maganan Kano ne kawai, maganan ci gaba ne kawai. Wannan shine ake kira shugabanci. Amma kawai saboda ba jam'iyyar mu ɗaya da kai ba, ka zo a wata jam'iyya, mu kuma muna wata jam'iyya, kawai ka ce za ka zo ka taka mu, wannan ba zai yi ba. Shi ma kansa ya san ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba, wannan lokaci ya riga ya wuce. Wannan shine gaskiyar magana.
Daga ƙarshe, ka riga duk da ka riga ka faro, daga ƙarshe wani saƙo za ka miƙa wa masoya, musamman na a daɗa kwantar da hankali, kasancewar garin Plateau da ma Jos gari ne wanda a lokacin ku ya daɗa samun tabbataccen zaman lafiya? Wani kira za ka yi ga masoya da a daɗa kwantar da hankali akan wannan al'amari?
To kaga maganar zaman lafiya nan ba abin da ya kai shi. Malumanmu sun yi ƙoƙari sosai, kullum wa'azuzzuka batun maganar zaman lafiya, kullum wa'azi kenan akan maganar zaman lafiya. Lallai a wannan lokaci an samu zaman lafiya, wanda shi gwamnan yanzu ya kamata, bai kamata a ce yayi wani abu wanda zai yi distorting din wannan abubuwan ba. An samu zaman lafiya, kuma ina tabbatar da mutane a yi haƙuri. Muna nan muna kotu, kuma kotu bata san kowa ba. Wancan 'yan fashi da ya je ya rantsar da su dai su je su ta yin abinsu a government house. Mu muna nan, mu doka ta sani, mu dokan ƙasa ta sani cewa mu ne zaɓaɓɓu har sai wata 17 ya yi. Shine mu da wa'adinmu zai cika na wannan lokaci, don komai yana da anfasun da sa'atin ma'aduda, ko ba gaskiya ba? Komai yana da lokacin ƙididdigagge wanda Allah Ubangiji ya yi. Saboda haka ayi haƙuri, za mu ci gaba da biye-biye irin wannan haikunan mu, kuma muna kotu, kuma mun tabbatar da cewa kotu za ta yi adalci. Su yi haƙuri, kar a tada hankali, domin zaman lafiyar nan ba abin da ya kai shi. Shi kuma gwamna muna kira gare shi, wato ya yi respecting din law, domin doka ce ta ajiye shi a wajen. In ba dokan shi yanzu da ba gwamna ba ne. Saboda haka tunda doka ne ta ajiye shi a wajen, dole ne ya respecting din doka saboda gobe. Kuma ina jan hankali mutanen da suke bashi shawara, suke dora shi akan wannan turba, don mun samu labari ba mutane ne wanda suke son Plateau da zaman lafiya ba. Yanzu nan ya kamata a ce an zo an zauna ne, menene gwamnati sa a gaba? A ni ina APC, shi yana PDP. Idan an zo ai za a yi maganan ci gaba ne kawai. Zan zo da maganan APC ne, zai zo da maganan P, a maganan ci gaba ne kawai yadda za a yi amma mutane aiki. Yanzu ayyukan da muka yi, mun ce sai dan APC ne zai amfana da shi, mun ce sai dan PDP ne zai amfana da shi? Kowa ne, batu ne na maganan gabaki ɗaya al'umma, kowa zai amfana da shi. A lokacin da aka gama zaɓe, aka gama election, an gama, ana magana ne na governance, ana magana ne da wanda ya zaɓe ka, da wanda bai zaɓe ka ba, da wanda ya zage ka, da wanda bai zage ka ba, da masoyinka, da wanda ba masoyinka ba, duk gabaki ɗaya sun zama naka, kuma haƙƙi ne Allah sai ya tambaye ka akan su. Wannan shine.
Masha Allah, muna godiya ciyaman, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Shikenan.